Mugun Maƙoci, littafi na biyar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gani cikin littafin Mugun Maƙoci kashi na biyar, wadda a littafi da ya gabata mun kwana ne a ranar da ta kira shi ta shaida masa wannan ita ce nambanta. Ba ƙaramin murna ya yi ba jin cewa ta yi waya za su riƙa gaisawa. Nan ya tambaye ta ko tana WhatsApp, ta ce mishi eh. Nan fa farin cikinsa ya ƙaru ba kaɗan ba saboda wani irin jin daɗin da yake yi. Bayan wata ɗaya da faruwar komai da komai na saka rananta. A ɓangaren Nabiha da Nabil kuwa, soyayya dai suke ƙadaran da han sama-sama, ba wani son shi take ba, wayan ma sama-sama suke yi. Gabaki ɗaya ya gigice da ganin hotunan da ta tura masa ta WhatsApp ɗin, ganin yadda ta yi kyau sosai ta goge. Ya matsu ya ga ya dawo gida ya ganta. Kullum ba shi da zance sai na aurensu, kullum maganarsa kenan, ya bikinsu zai kasance, yaya rayuwar aurensu zai zamo. A ɓangare ɗaya kuwa, samsam Nabihat bata san me ke mata daɗi ba a rayuwarta, kwata-kwata ba ta jin daɗin tarayyanta da Nabil, haushin shi take ji, wani lokaci ma tsanan shi take ji. Nabil kan sai faman saisaye yake mata, duk wani abu na ƙyale-ƙyale na mata idan ya gani sai ya saya mata. Burinsa kawai wata 2 da suka rage nan yayi ya dawo gida, Nabihat ta zamo nashi a shashagalin bikinsu. Har zuwa wannan lokaci, daga abban Abdul har Anti Fauziya babu wanda ya san da bikin Nabiha ɗin. A yau ne dai Anti Fauziya ta shigo gidan Umma, inda ta yi ƙarfin halin shaida mata halin da ake ciki. Umma ta sanar mata, nan ta yi musu murna sosai. A ɗaya ɓari kuwa na zuciyarta ta soma kewar Nabiha ta, haka kawai ta ji ba za ta iya ba. Komawa gida ta yi jiki a sanye. Abban Abdul, an saka ranar auren Nabiha saura wata 2 wai ashe. What? Ya furta da ƙarfi ba tare da ya shirya ba. Kin san abin da kike faɗa kuwa? Nabiha ɗin ce za ta yi aure shine ba mu sani ba sai yanzu. Gaba ɗaya ya biya ruɗe, sai zufa ne ke keto masa duk da sanyin esin da ke falo ɗin. Haka dai kuwa yake nan yana ta mamaki a zuciyarsa har Anti Fauziya ta gama surutunta ta yadda aka tsara bikin Nabiha da yadda za su yi su ɗin ma da yadda zai kasance. Shi dai bai kula da ita ba, hankalinsa ya riga ya gama tashi ƙololuwa wajen tunani. A hakan ne kawai ya yi mata saƙo me gaskiyar maganan da ya ji yanzu. Nan ta maido masa da cewa ya yi haƙuri, za ta zo gidan idan Anti Fauziya ba ta nan, don ita ta yi missing ɗinsa sosai. Kwana 3 kenan bai kusance ta ba, gaba ɗaya ta kasa samun nutsuwa. A haka dai suka yi ta aika wa junansu saƙonni, daga ƙarshe suka bar magana kan cewa zai tura Anti Fauziya gidan abokin shi wajen matarsa, har ma da su Abdul gaba ɗaya, in ya zo in ya so sai ta zo su ci karensu babu babbaka. Fauziya ta shirya, inda ya ce, Fauziya ki shirya, zan kai ku gidan Najib yau gobe, ba ni da lokaci. Abban Abdul, wallahi yau bana jin zan iya fita, da ka bari sai goben da safe sai ka ajiye mu. In dai kina son zuwa ki shirya kawai, ke da yaran nan ku je na ajiye ku. Wai har da yaran za mu je kuma? Ina za ni da yara, Nabiha na nan. Da ma abin zai kasance ni da ita ne. A'a, ki bar ta ta huta, tunda aure za ta yi tana buƙatar hutu, shikenan. Ta faɗi haka tare da ƙoƙarin miƙewa daga inda take. Murmushi ya yi bayan ta bi da kallo. Akan hanyar su ta zuwa yake faɗin, Fauziya, idan Nabiha ta yi aure ya zaki ne? Ga aikin gida, ga aikin da kike zuwa, ga hidimar yara. Abban Abdul, tunanin da nake kenan. To kam ki haƙura da zuwa aikin sai ki zauna ki kula da yaranki a gida ba. Magiya ta fara masa kan ya barta ta yi aikin ta, ya ce to me mafita yanzu? Ina ga mu samo 'yar aiki wacce za ta rinƙa yi mana hidiman gida da na yara kawai. Good idea. Idan kika tashi ki samo yarinya babba mai ɗan shekaru kamar na Nabihat, mai wayo fa ba sakarya ba, 'yar gidan talakawa haka dai, wanda za mu iya tallafa musu. Kin ga daga nan kawai za a samu abin da ake so. Ya kasance za ta riƙa kwana saboda shirin yara zuwa makaranta, tunda kin ga da safe dukanmu shirin aiki muke zuwa. Murna Anti Fauziya ta yi ba kaɗan ba jin ya amince har yana tsara mata yadda za a yi akan hakan ɗin kuwa suka gama komai da komai. Allah sarki, wannan shafin antina naki ne, ina alfahari da ke koyaushe, ina matuƙar jin daɗi da yabawa da yadda kike ƙara ƙarfafa mini gwiwa koyaushe. Kina yaba min, haɗi da kwantar min da hankali da bani shawarwari na gari. Bakina ba zai zayyano yadda nake jinki a zuciyata ba, ke ɗin alkhairi ce a tare da ni. Ina fatan alkhairi, Allah kau da idon maƙiya daga kanki.
Maƙiyanki takalminki, ki sa ƙafa ki take su ƙananan ƙwari, ki murje su san ranki. Nabihar ko tun da ta ga saƙon Abban Abdul inda yake shaida mata cewa ya tafi ya kai su take ta jiransa, jikinta har rawa yake, inda ta fice ta nufi gidan. Makullin da ke hannunta ta yi amfani da shi ta buɗe ta shige gidan gabaki ɗaya. Tana shiga ta cire kayan jikinta ta kwanta a doguwar kujeran da ke falo. Limshe ido ta yi, wani irin sha'awa ne ke taso mata. Duk ta matsu Abban Abdul ya zo ya shige ta, har ma kwatantawa take yi akan yadda zai yi wasanni da ita. Ba a fi minti 10 ba kuwa da gamawa sai ga motar shi ya shigo haɗi da fitowarsa. Ya sam ya manta ma bai rufe gidan ba, tsabagen sauri da yake yi ya zo ya kwashi gara. Wow, abin da ya faɗi kenan haɗi da ƙarisowa gare ta. Ɗago ta yayi baki ɗaya ya maida ta ƙasa, ya fara shafa ta yana sambatu. Cikin wani irin salo take maida masa da abubuwan da yake mata. Ya gigice, ihun daɗi suke yi, wani irin daɗi ne yake suke ji wadda ke ƙwaƙular ƙwaƙwalwar Nabiha, tamkar za su dawwama a haka take ji. Babu inda baya lotsawa a jikinta, haka ya dinga murza ta san ransa yana doɗe ta. Sai da ya gama galabaitar da ita da wasanni sannan ya soma aiki a kanta. Babu ji babu gani, kamar babu kalar kwanciyar da basu bai iya da ita ba a wannan ranar. Kowane kalar kwanciya da suka yi sai da ya yi da ita a wannan rana. Baki ɗaya ta ji daɗin, ta ji wahala, ta galabaita, da ƙyar take fidda numfashi. Jikinta ya yi laushi sosai, da ƙyar ta iya miƙewa ta yi wanka, ta mai da kayanta, shi ma ya ƙara jawo ta jikinsa. Bayan nan sun nutsu, ya zuge zai ɗaya riganta, ya ɓalle breziyanta, ya fara faɗi, "Ai ban gama hutawa da abokan nawa ba, me zai sa ki rufe su?" Murza su ya fara yi yana zuƙa tamkar wani yaron goye. Cikin rawar murya ta ce, "Ka bari yanzu kan da zafi. Kazi? Zafi ko dai daɗi? Ban son abin da ba shi ba fa." Nan ya ci gaba da murza su son ransa haɗi da matsawa, yana limshe ido yana fidda numfashi da sauri-sauri. Nabiha, da gaske ne an saka ranar aurenki kuma aure zaki ki bar ni kenan Nabiha? Duk fa namijin da zaki aura ba za ki ji daɗinsa kamar ni ba. Ni fa gwarzon namiji ne, ni ne kaɗai ya kamata da ke. Gaskiya zan yi kewarki ba kaɗan kaɗan ba, musamman ma waɗannan abokan nawa guda biyu. Ya faɗi haka haɗi da shafo kansu cikin wani irin salo. Ƙara shigewa jikin shi kawai ta yi, tana jin wani irin yanayi ya ƙara lalubarta. Jikinta ko ina laushi, hakan da galabaitan da ta yi da gajiya bai sa ta hana shi ko kuma ta ƙi biye masa ba. A haka ya ci gaba da murza ta son ransa tamkar wata uwar mata, haka ya mai da ita. Tausayinta ne da ya ji kawai ya ganin ta galabaita ya sa barta. Abokinsa Najib kuma amininsa mai amso masa magani wurin malamin su ne ya sa ya kuma raka shi ke ta kwala sallama. Ba su amsa ba. Najib ya riga ya san cewa Abdul shi ɗaya ne a gidan tunda ya baro Anti Fauziya a can gidansa. Don haka ya shigo, daga labulen falon kawai ya kutso ciki. Inna lillahi, abin da ya furta da ƙarfi kenan, duk da ya san abin da ke faruwa dama. Amma dai a yadda ya gansu ɗin ne abin ya masa rashin kyan gani. Jikinsa sai tsuma yake yi inda ya tuno da sharaɗin malamin nan na cewa duk randa wani daga cikinsu ya kama wani Abban Abdul da Nabiha turmi da taɓarya, daga ranar asirin da ya mata da na iyayenta zai karye. Matarsa Fauziya ne kaɗai zai ci gaba da aiki a kanta. Nan Najib ya yi ƙoƙarin komawa, amma ina, Allah ya ƙaddara sai Nabiha ta gansa. Jiri ne ya mamaye mata ganinta na wani lokaci wadda ya daskarar da shi ya kasa motsi, shi ɗin ma ya tsaya cak. Ihu Nabiha ta sake ta hankaɗe Abban Abdul wadda ya yi nisa a wannan lokaci. Kamo ta yake, wani gigitaccen ihu ta kurma ta zube ƙasa a sume. A lokacin ne Abban Abdul ya ga Najib, wani gigitaccen mari ya sakar masa tare da cin kwalansa. "Uban me zai sa ka zo gidana a wannan lokaci? Me ka zo yi? Me ka zo ɗauka? Malam, ka nitsu ka shiga taitayinka mana mu san abin da za mu yi," in ji Najib kenan. "Me abin yi? Ka suturta jikinka sannan ka gyara ta ita ma in gaya maka yadda za a yi." A gigice ya sa kayansa sannan ya juyo wurin Najib ɗin. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Mugun Maƙoci kashi na 5. Kun ji inda dai labarin ya juye kuma.
Ya lamarin zai kasance kenan? Bari dai mu ƙarisa abin da ya rage a na biyar. Haka zalika kafin nan, wannan shafin naki ne, ƙawar arziki, ina gaishe ki. Hakika ke ɗin masoyiyar ɗan Hamza ce ta hakika, mai son shi har zuciya. To mai son ka har zuciya, ai shi zai so ka da alkhairi. Tabbas kin fi ƙarfin na kira ki da ƙawa, sai dai in ma da wani abin na daban. Na gode sosai, masha Allah, da samun ki a tare da ni. Aisha Maryama. To, ke kaɗai dai suna biyu gare ki, ‘yar Fulanin asali. Ina miki fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika kuma ina jiran goron sallah na. Alhamdulillah. To mu je zuwa. Nazib, ka taimake ni, ka taimake ni, gaya mini yanzu me abin yi, yaya zan yi? Wai kai malam ma meye ne na wani tada hankalinka ne dan asirin ya karye? Ai ko a yanzu kasuwa ta watse, ɗan koli ya ci riba. Su dai ba su isa su ja da kai ba, ka riga ka sha gaban su, don haka kwantar da hankalinka. Ba ma ka ce aure za ta yi ba, ka share kawai ai abokina, ka riga ka ci riba ai. Ajiyar zuciya ya sauke, ya dubi inda Nabihat ke kwance, ce to yanzu ita wannan da take kwanciya za mu yi ta? Kar ka damu, ai ka san ya ce duk ran da asirin ya bar jikinta za ta yi awa 5 tana bacci kafin ta dawo hayyacinta. So don haka ka maida ta kan kujera shine kawai zai fi zuwa lokacin da za ta farfado. Fauziya ce ta ce ba daɗewa za ta yi ba, in je in ɗauko su. To menene dan ta ganta tana bacci? Babu komai aiko haka ne, amma ban so komai ya ruguje da wuri haka ba. Na so wallahi na ta cin to na ta kwasan wannan yarinya domin daɗi gare ta, ba dai ni'ima ba wallahi. Wai wai wai, ni na san daɗin da nake sha a jikinta. Takwala daɗin kenan, yanda ka san kankana haka take da ruwa. To fa mutumina, za ka dai ƙari ne kafin ta farka ko kuma a'a? Ayin so samu ne ni ma ka bari na ɗana. Wallahi baka isa ba dan uban kauce ka bar min gida. Nan ya hankaɗa ƙeyar abokin nashi waje ya rufe gidan shi baki ɗaya. Ai a haka tana baccin ma kuwa sai da ya ƙara ɗanawan ba tare da ya bar ta ba. Shikenan dai. Anti Nabihat, Anti Nabihat, mun dawo fa. Momi, ki zo ki ga, ki zo ki ga. Ya Abdul wai dole sai ya tashi Anti Nabihat da take baccin ta. Kul Abdul, ka ƙyale ta tayi baccin ta, kar ka ja mata ciwon kai, cewar Anti Fauziya wacce ta ƙarisa shigowa gidan a yanzu. Nan ta shige ciki ta ci gaba da hidimominta, su Abdul ma suna gaba suna harkansu. Uban gayyan ne ya shigo tare da faɗin wai wannan kan wani irin bacci take haka, wuyanta ba zai mata ciwo ba? Kai Abdul, tashe ta ta gyara kwanciyarta. Abba Momi ne ta ce a ƙyale ta ta yi bacci ta kar ta yi ciwon kai. Murmushi ya ce to shikenan. Nan ya shige ciki ya samu Anti Fauziya. Fauziya, wai ya maganar yar aikin ne, kun yi magana da Sadiya kuwa? Mun yi tace da kyar za a samu budurwa, sai dai yarinya karama wadda ba za ta fi shekara 10 haka ba. Haba da Allah, wace irin yarinya karama kuma yar 10? Baki da hankali ne? Yar shekara 10 me za ta yi mana? Wannan shiriri ta kawai za ta yi mana, ba dai a nan gidan ba. Daga haka ya fice yana bambamin faɗa. Wannan kenan. Bayan awanni 5 da kwanciyanta, a gigice ta farka ta diro daga kujera. Wani ƙara ta sake, duk abin da ke faruwa haka ya ci gaba da dawo mata a kanta tamkar a mafarki. Tun daga ranar da ya mata fyaɗe har zuwa yau ɗin nan sai da abin ya dawo mata da suka yi ido huɗu yana nan yana wasa da ƙirjinta. Ƙara ta ƙara sakewa ta miƙe kamar wata zararriya, ga baki ɗaya yaran nan sun zagaye ta. Anti Fauziya da gudu ta fito tana tambayar ta me ke faruwa. Fisgewa ta yi da ƙarfi ta sa wani irin kuka tamkar ranta zai fita. Da gudu ta yi hanyar waje, Anti Fauziya ta bi ta, babu ko mayafi a kanta. A tare suka shige gidan Nabihat da gudu, gidan su Nabihat da gudu. Da sauri tamkar za ta kifa. Umma na zaune tsakiyar gida ta rabka tagumi, hawaye sai zuba yake a fuskarta. Da gudu Nabihat ta shigo ta faɗa ɗaki ta rufe tana kuka tamkar za ta shiɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti Fauziya ke ta nanatawa tana bugun ƙofa, hawaye sai gudu yake a fuskanta, ita ma jikinta sai rawa yake tamkar mazari. Nabihat, dan girman Allah ki buɗe ƙofa ki gaya min meye matsalar ki, na shiga uku ne Fauziya. Me zan gani haka? A ruɗe ta juya gun Umma ta zube a gabanta ta ce Umma ki mata magana ta buɗe ƙofa mu san me ke damunta, me ke faruwa da ita haka.
Me yake faruwa ne Umma, na ga ke ma kina kuka? A daidai wannan lokacin Abdullahi ya shigo. A tsawace yake dama, kamar ya san zai ganta ya daka mata tsawa wadda sai da ya gigita ta, zo ki fice daga gidan nan tunda ba gidan ubanki ba ne. Tashi ki fice na ce, ba na ƙaunar na buɗe ido na ganki, tsinan munafukan banza, maciya amana, masu cin haƙƙin maƙotaka. Tabbas ku ba abokan zama ba ne, san ba ku san haƙƙin maƙoci ba. Ki fice mana na ce, za ki zo ki fice ko kuma? Gaba ɗaya sun gama saka ta a duhu, a gigice cikin kiɗima ta ruɗe, ko gabanta ba ta gani sai duhu duhu da take gani. A haka ta bar gidan ta koma nata gidan cikin gigita da kiɗima. Ba za mu iya yafe ma mutanen nan ba, dole mu ɗauki mataki Umma, duk da ba mu da ko sisi, amma dole mu ƙwato wa kanmu haƙƙinmu. Umma, dole ne mu ƙwaci ‘yancinmu. Abba da shigowarsa kenan cikin sanyin jiki tamkar yau abin ya faru ya ce, Abdullahi, wannan magana zai fi mu bar shi. Allah kaɗai ya san yadda zai da shi, ba mu da ƙarfi ko kuma ikon da za mu ja da shi. Tun da ya fi mu komai a yanzu, ba mu da wata hujja ko shaidan da za mu nuna na cewar lallai shi ya aikata. Asali ma ba mu ɗauki mataki a lokacin da ya aikata ba, sai a yanzu wata nawa da wucewan abin nan. Abin da ya kai wata 4 ko 5 shine sai a yanzu za mu ɗauki mataki. Haba Abdullahi. Abba, ban san me ke faruwa da ni ba tun lokacin da abin nan ya faru. Tamkar mai mafarki haka na kasance. Yau ne nake ji na tamkar wani sabon mutum. Ina ji tamkar a yau abin ya faru. Ya ƙare maganar shi tare da fashewa da kuka. Abba ma tamkar ƙaramin yaro hawaye yake zuba mishi. Abdullahi, ni kaina a yau ne nake jin hakan ɗin. Haka nake ji na, haka nake ji. Yaya muka iya da hukuncin Allah? Allah ya ba mu nasara na cinye wannan jarabawar. Ya faɗi haka cikin karyewar zuciya da rawar murya. Har lokacin Umma bata ce komai ba banda kukan da take yi. Bayan sati 5 da faruwar haka, yau dai ya kasance Asabar wadda ya daidai da saura sati 3 kenan bikin Nabihat da Nabil, inda ake saka ran dawowar Nabil a gobe. An sati 1 kenan da Nabihat take fama da matsanancin zazzaɓi da ciwon kai, ga yawan amai da tashin zuciya ba ƙaƙƙautawa, baki ɗaya ta rame ta lalace a ɗan kwanakin nan. Ta zube kamar menene, gashi ba ta iya cin komai sai ya ta yi amai, ruwan shayi kaɗai yake zama. Haka zalika da zaran ta sha shi ɗin ma sai ta fitar da wani. A hankali iyayenta ba ƙaramin tashi yayi ba, suna zaton asiri aka mata kuma za ta saboda za ta yi aure ne. Su dai ba su zargin kowa, amma dai suna tsammanin sammu ne. Don haka dai daga Umma har Abba suka dage wajen bata magani, maganin sammu da na mayu, babu wadda ba su amso mata ba. Magani take tamkar babu gobe, amma kullum abu sai gaba gaba yake. Kwanciya kawai ta tana nan a kwance a falo, idanunta na kallon sama tana zub da hawaye. Hannunta yana nan akan cikinta, motsi cikinta ke yi tamkar wani abu ne zai fito. Wani uban ihu ta sa tare da kiran umman nata a gigice tamkar wadda ta farka daga mummunan mafarki. Uwan ta shigo take faɗin, na gaya miki ki rinka addu'a, ba na son wannan ihun ɗin fa. Mene haka Nabihat? Umma ki zo, ki zo Umma. Da sauri umman ta matso jikin yarinyar tata, ta kama hannun uwan ta ɗora a kan cikinta. Umma ki ji fa, ki ji motsin da ciki na yake, na shiga uku Umma, mutuwa zan yi, inna lillahi. Tabbas wannan sammu aka yi miki Nabihat, saboda an ga aure zaki shi yasa ake so a sabauta mana ke. Oh duniya, ina zaki da mu wannan mugun abun da me yayi kama a rayuwa. Haka suka yi ta surutunsu, suka yi ta ɗirka mata magungunan Hausa da sunan wai sammu aka yi mata. Nabiha ta fice a hayyacinta a ɗan kwanaki 2 da suke ta ɗirka mata magunguna, sai ƙara ramewa da lalacewa take yi. Tun tana iya shan magungunan da suke bata har ta kasa, ya nakasa mata jiki baki ɗaya ta yi laushi. Umma ta sa ta a gaba tana kuka, yayin da Abba ma yana kallon ikon Allah tare da Abdullahi suka bazama cikin dangi da ‘yan uwa ko za su samu aron kuɗi su kai ta asibiti. Har izuwa yanzu da ya kasance ƙarfe 5 na maraice, shiru ba su samu ko sisi ba, kowa yana fama da kansa. A haka suka dawo gida jiki a sanye. Malam, ina ga damun sai da kayan ɗakin nan da aka mata, in yi so mu kai ta asibiti, ai sai da lafiya ake komai, ciwon nan tsoro yake bani. Ta yi maganan da cikin zub da hawaye. Gaskiya ne Umma, a saida kawai tun da dama sai da lafiya ake komai, in ji Abdullahi wadda ya zauna, wadda duba ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da yana cikin tashin hankali. Suna haka kamar daga sama suka ji sallaman Nabil.
Inda ya shigo da akwatin tsaraban da yawa Nabihat niki-niki da kaya. Da fara'a ya gaida su Abba, sannan suka gaisa da Abdullahi. Nan ya sha jinin jikin shi dangane da yanayin da ya gansu a ciki, ido suke ta rabawa. Yayin da shi ma ido yake ta rabawa ta inda zai hango Nabihat ta fito, sai ga shi ta fito daga kewaye tana tafiya da ƙyar. Gabansa ne mummunan faɗuwa ganin yadda ta rame ta lalace a kwanaki kaɗan. Nan da nan hankalinsa ya tashi. Ya dubi Umma ya ce, "Umma, me ke damun Nabihat haka ne? Me yake faruwa?" "To Nabil, ciwo ne dai gashi nan ga yadda yake, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, na rasa wannan irin abun da ke damun ta haka." "Umma, ba asibiti za mu je ba kenan ana zaune haka a gida?" "Abdullahi, ba sai da kuɗi za a je ba." Nabil, kai ka fa san yanzu ƙasan nan tamu da yadda ta koma, sai kana da kuɗi, cewar Abba kenan. "Abdullahi, ka samo mai a daidaita sahun da za mu je asibiti a duba ta a gani." Hakan ko aka yi, ya miƙe da sauri inda ya je samu da sannu sannu Nabihat, Allah ya sauwaƙa. Cike da tausayawa Nabil yake mata sannu, tamkar zai fashe da kuka yake ji. Layi suka bi bayan sun je asibiti, har layi ya zo kansu. Nan Abdullahi da Nabil suka riƙe ta zuwa ofishin likita. Umma ta rufa musu baya. Tambayoyi ya fara yi mata tsawon lokaci tana ba shi amsa kafin ya ɗebi jininta. Ya kira wata nurse ya ce a je a yi test yanzu a kawo masa result, yana jira. Da sauri ta fice. Nan ya kura wa Nabihat ido yana ƙare mata kallo, to ina ya santa? Oho, da ƙyar ya yi mata sannu ko ta iya amsawa tana ciccije baki alamar azaban da take ji. Ya dubi Umma ya ce, "Mama, Nabihat tana da aure ne dama?" Da sauri ta girgiza kai tare da cewar ba ta da aure, budurwa ce ba, saura sati 3 yanzu haka aurenta. Yanzu kaga wannan shine mijinta wadda zai aure ta. Ta nuna masa Nabil da hannunta. Oke. Ya ɗauki tsawon lokaci yana nazari tare da rubutu, baka jin motsin komai sai ƙaran fankan da ke kaɗawa da AC a cikin ofishin. "Nabihat, kwanta a gadon nan na duba ki ko?" Ya nuna mata gadon da ke gefensa. Kama ta suka yi ta hau gadon ta kwanta. Tsawon lokaci ya ɗauka yana duba ta kafin ya ɗago da kansa ya gama haɗa zufa. Nurse ɗin ce ta dawo hannunta ɗauke da wata farar takarda. Nan ta yi musu bayani gado za a bata, wato za a kwantar da ita. Bayan ya karɓi takardan ya duba, suka fice riƙe da ita da nurse ɗin nan. Farin takardan ya warware ya gama dubawa, sannan mamaki ne ko murmushi ne dai akan fuskansa ya dube su duka ya ce, "Mama, da fatan dai duk nan babu bare a cikin ku, domin na ga gaba ɗaya kamar 'ya'yanki ne saboda suna kama da juna." Ya nuna Nabil ya ce, "Wannan kuma fa?" "Babu bare a nan likita. Kin san cewa yarinyar ki tana ɗauke da ciki na tsawon wata 6 kuka yi ta ɗirka mata magungunan Hausa domin ku zubar da cikin ko kuma me?" Alhamdulillah, duka duka a nan zan huta a cikin littafin Mugun Maƙoci kashi na 5, sai a yi mini haƙuri da uzuri. Mu garzaya gaba domin jin yadda za ta kasance. Gashi nan kun ta ɗirka mata magunguna yana barazanan mata illa. Kuna wasa da rayuwar ‘yarku ta yaya? Ciki wata 6 kuke tunani kowane magani ne zai fitar da shi? Wannan ba abu ba ne fa, me yasa kuka yi haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da suke nanatawa kenan baki ɗayansu cike da kiɗima da gigita. Kuka Umma da Abdullahi suka fashe da shi, zuciyarsu na musu ƙuna. Tamkar ƙirjinsu zai fashe saboda yanayin da suke ji. Nabil ya fice daga cikin ɗakin da mamaki da al'ajabi. Da sauri ya bar ofishin ba tare da ya san inda yake sa kafan shi ba. Inda ya ce, "To ku jira ni ina zuwa." Ɗakin da aka kwantar da ita ya shiga, an sa mata ƙarin ruwa da allura, ya fito. Bacci ya yi awon gaba da ita, wanda duka duka nake cewa sai mun haɗu a littafi na gaba, kuma littafi na ƙarshe da yardan Allah. Masha Allah. Kun ji inda labarin namu ya kasance dai. Gashi ciki ne wata 6. To babu abin da zai zan iya cewa sai dai kawai in ce mu je zuwa ɗin kawai. A littafi na ƙarshe cikin labarin Mugun Maƙoci wadda ya kasance goron sallah kuma labarin ya faru da gaske. Tuntun yadda za ta kasance sai ku kasance da Ɗan Hamza. Don haka a madadin al'ummar taskar Ɗan Hamza, ni Ɗan Hamzan nake cewa a huta lafiya, sai mun haɗu